Yana da 'ya'ya, yana da mata, bai san yadda zai shine da ya samu wannan damar shine ya ɗan ƙara a cikin kam bana fa 2011 ɗin da ta wuce, ba wai shekara kaza ba. A wannan hayaniyar da kuka yi ta yi, Najeriya sai mai gaskiya, irin masu gaskiyar da suka kewaye Buharin kenan. Sannan shi wancan da yake ta kwarmato, je kaka same shi, me ake ciki da shi tun a wannan lokacin? Zai yiwu mai gaskiya ɗaya shugabanci ƙasa? Ba zai yiwu ba, sai an samu masu gaskiya. A lokacin da Tafawa Ɓalewa yake shine mai prime minister, ma'ana na ƙasa gaba ɗaya. Sardauna shine mai shine premier. Mai gaskiya sama, mai gaskiya ƙasa. A lokacin talakawan su ma gaskiya suke so, sai aka ji daɗi. Amma kun san ya kai lokacin da talakawan suka lalace, da suka ji an kashe Sardauna, a da suka zuba ruwa a ƙasa suka sha saboda daɗi da murna. Yau waɗannan mutanen sun yi nadama ko ba su yi nadama ba? Saboda haka ku ji jama'a, babu shakka tun daga sanda Buhari ya fara tsayawa takarar shugaban ƙasa, kowa ya san ƙarara nake fitowa in ce a'a, in dai magana Buhari ne, no compromise. Dan girman Allah, masu ɗaukar kasusuwa na suna kai wa Namadi Sambo, ban yafe musu ba in ba su kai wannan kaset ɗin ba. Ka je ka tambayi Namadi Sambo, lokacin da za a yi zaɓen shugaban ƙasa mun zauna da shi, ya ce Sabon Gari da Zaria ta rikice, wane taimako za ka yi mana, Malam Albani? Na ce to in dai magana Buhari ne, no compromise. Sai ce Buhari ba zai ci ba. Sai na ce a wurin Allah ne. Na ce domin ranka ya daɗe, kai ɗin nan lokacin da ka fito takarar gwamna, wace hanya muka bi muka sai da kai a wurin jama'a suka yadda suka zaɓe ka? Allah ne ya kawo mana fasahar. A cikin kwana nawa muka yi Namadi kamfen lokacin da ya fito takarar gwamna? Kamfen nawa muka yi? Amma dangwala ƙuri'a ake, ana cewa tunda Malam Albani ya ce a dangwala, nan za a dangwala. Amma ka san har a lokacin da ni kaina na ce a zaɓe shi a matsayin gwamna, so ɗaya na taɓa ganin shi. Ka san bayan ya ci gwamna sai da ya shekara ɗaya dindi sannan na samu damar yin magana da shi a waya ta hanyar matar shi. Ban taɓa buga mishi waya ɗauka ba, har shekara guda ban taɓa ganin shi ba. Na ce saboda haka maganar Buhari ba zai yi shugaban ƙasa ba a hannun Allah ne. Abin da ya gaya kenan, ya ce Buhari dai ba zai ci ba. Na ce a hannun Allah ne. Me yasa Buhari ya zama musu tashin hankali? Me yasa yanzu suke ta propaganda akan cewa ai Buhari ya ce ba zai tsaya takara ba? Me yasa suke ganin Buhari a matsayin barazana in zai fito takara 2015? Me yasa jiya tashar AIT da Channel News da STV suka yi wa Buhari sharri cewa Buhari ya ce in kaza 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 2015 kaza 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 kaza? A yaushe, ina, a ina Buhari ya faɗi wannan magana? Duk wannan suna ganin matsayin barazana ce gare su. Amma tare da haka, ku ji ku talakawa 'yan uwana, ina faɗin haka ina cewa Buhari bai dace zama shugaban ƙasar Najeriya ba, saboda ku talakawan ba ku dace da Buhari ya zama shugaban ku ba, don in Buhari ya zama shugaban ku, hawan jini ne zai kama shi. Daga cikin abin da ya kashe shugaba 'Yar'Adua shine hawan jini. Abokina mai bashi shawara na musamman akan harkokin shari'a lauya ne, ya ce lokacin da ya je ya same shi akan kuɗin wutar lantarki da aka cinye, ya ce da ya ɗaga kai ya kalle shi, ya ce sai sun kui da kai, ya ce sai ɗauka nazari ne irin na manya, sai ba shi wuri. Ya ce yana fita aka ce ya suma, shine aka rahala shi aka yi Saudiya da shi. Dawowar da bai yi ta cikin lafiya ba kenan har ya mutu, heart attack. Me yasa? Saudiya ta ba da kaza, ta ba da falwaya, ta ba da transformer, ta ba da kaza, ta ba da kaza, ta ba da kaza. Sai aka ce mishi ga kaya sun tabbata, ya ba da kuɗin aiki, naira biliyan 11 ya ɗauka ya bayar. Suka kasafta tsakanin sanatoci da commissioners waɗanda suke wakiltar zones da wasu manya, suka rabe ta gaba ɗaya. Kwana nawa suka yi a gidan prison da aka kai su? Kwana 28. Manyan sarakunan ƙasanmu na musulunci da ke wakiltar Ɗan Fodiyo su suka je suka kama Sarkin Katsina, ya kama musu kafa, aka je aka roƙi a sako su, yaransu ne. Shikenan.
Ta ƙare. Ina wanda suka cinye kuɗin 'yan sanda kwanakin nan na fensho? An sako shi shekaran jiya, yau kwana 4. Shikenan, magana ta ƙare, yaran su ne. A irin wannan halin ne Buhari zai zo ya zama shugaban ƙasa? Da wa zai yi aiki? Waye zai zama mai minista? Pasto Bakari da aka sa shi, ka je ka ga irin corruption na Pasto Bakari a cikin cocin shi. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Saboda haka in kuna so Najeriya sai mai gaskiya, ku fara zama masu gaskiya ku ga kancin kanku. Kana da gaskiya tsakaninka da matarka? Kai shugaban ƙungiya mai gaskiya ne game da tsakaninka da mutanen kungiyarka? Kai shehin ɗariƙa, kana da gaskiya tsakaninka da muridanka? Kai mai wa'azin masallaci, kana da gaskiya tsakaninka da ɗalibanka? Kowa ya je wa kanshi bincike, jama'a. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya zare wanda ya fi dacewa da 'yan Najeriya ya ƙaƙaba musu. Ku kiyaye, Allah ya ɗauki wanda ya dace da mutan ƙasan ne ya ba su. Suna so ba sa so, haka Allah yake haƙuri da ɗabi'unku. Yana so baya so, yayi yayi, ga abin da yake so, ba za ku bi ba. Na haka zai ci gaba da ɗora muku irin waɗanda suka dace da. Gashi karatu ne yake faɗi yau shekara 600 da rubuta wannan littafin da ke gabana. Yake cewa ayyukan bayi ne talakawa suke bayyanar wa talakawa a matsayin ainihin shugabanninsu. Sai yake cewa wataratan bi adu. Ana nan sai ga su Ojukwu sun ɓarke bayan gwamnati ta zauna, an kashe su Sardauna. Gowon ya zo yana shekara 28 ya zama shugaban ƙasa, matashi mai hamasa, ya zo da nufin gyaran ƙasa da haɗa kan ƙasa. To amma saboda talakawan akwai level na corruption, sai Allah ya kawo su Ojukwu. Mawaƙi da kanshi na arewa mai ce ɗan tawaye ne mai himma, da gaske Ojukwu yake, sai ya keta ƙasar. Ana nan an kwantar da fitinar su Ojukwu, su Dimka suka taso daga Niger Delta, daga Middle Belt, daga tsakiyar arewacin Najeriya, suka kashe Murtala. Aka zo aka samar da gwamnatin da ita ce tushen corruption a Najeriya financially. I am sorry to say, ita ce gwamnatin head of state Obasanjo da Musa 'Yar'adua. Wannan gwamnatin ita ce tushen corruption, don a lokacin talakawa da 'yan boko da 'yan siyasa ba su san me ake ciki ba. A daidai lokacin waɗannan mutanen suka bi suka azurta kansu da dukiya mai ƙarfi mai yawa, amma sai suka ɗan saka wa talakawa wasu abubuwa waɗanda talakawa suke ganin kaza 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 ne. Aka zo aka samar da gwamnatin Shagari. A lokacin nawa ake siyan kwalin Omo? 3 da sisi. Nawa Omo ya zama? A daidai wannan lokaci ana cikin wannan bala'i, sai ga musiba ta ɓarke wa 'yan Ghana. Muna matasa aka zo ana labarin cewa gishirin miya a Ghana sai an sa na sile yake isa. Iyayenmu suna mamaki, gishiri na sile. Sai aka ce ana bala'i, 'yan Ghana suka danno suka yo ƙasar nan. Ƙasar Ghana mafi yawancinsu ba musulmi ba ne. Da Allah ya jarabce su da wannan, da suka koma suka dubi matsalolinsu, suka koma suka gyara abin da suka gyara, sai Allah ya tayar musu da wani matashi, Jerry Rawlings. Ya kama su Acheampong, duk ya kashe su. Kashe su Acheampong, shikenan sai ainihin bala'i ya kwanta a ƙasar Ghana. Yau ga ƙasar Ghana, professor ne yake shugabancinsu. Tana daga cikin ƙasashe waɗanda suke da mustakbali, bright future, waɗanda ake ganin tarihinsu zai kyautatu ta hanyar kuɗi, ta hanyar kasuwanci da sauransu. Wutar lantarki a ƙasar Ghana ta fi daɗi fiye da nan. Man fetur ya bayyana gare su, gashi nan suna tsara yadda za su ji daɗi. Ka je ka ga shugabansu professor ne, amma in ya ga dama sai ya zo ya wuce nan da Honda Civic, daga shi sai ɗan sanda a gaban shi. Akwai shugaban ƙaramar hukuma da ya isa yanzu ya wuce daga shi sai ɗan sanda? Boko Haram kawai sun ishe shi. Haka ne ko ba haka ba?
Baka ji shekaran jiya abin da wata tasha ta bada labari ba? Ofishin hukumar zaɓe na Najeriya yana cike da tsaron da ba a taɓa ganin hukumar zaɓe irin shi ba. A daidai lokacin ta Ghana kuma buzaye ne ƙwaya biyu suke zaune suna shan shayi, suna jiran shugabansu Jega na Ghana. Buzaye ne guda biyu suna shan shayi. Aka zo aka wuce, aka gaisa da su, aka ina, aka ce za a ga shugaban zaɓe ne, suka ce ku shiga, yana ciki. Yanzu in ka je ganin Jega, ba rigarka ba, sai an sa na'urar da har cikin hanjinka sai ta leƙa ta ga ko akwai bom. Har cikin hanjinka in za ka je ganin Jega sai an wanke ka fes da na'ura, ka shiga cikin wani akwati, ya duba ka, an tabbatar ba komai, sannan sai a ce shiga. Biro in a gani a jikinka ba a yadda, sai a ce aje shi. Biro, biro ma ana suspecting ya zama bomb. Me yasa? Shine wataratan bi aduwin, wani lokaci sai Allah ya sallado maki. Ba wanda yake da labarin da wasu tsiraru da ake kira 'yan Niger Delta, sai ga 'yan Niger Delta sun barko wa ƙasar, sun gallabi ƙasar, sun fitini ƙasar. Ana nan, me zai biyo baya? Sai ga Boko Haram. Yanzu Boko Haram ɗin nan, wane ne za ka ce Boko Haram, kuma wane ne za ka ce ba Boko Haram ba? Wanda ke kusa da kai yanzu kana shakka Boko Haram ne ko ba Boko Haram. Matarka a ɗaki kana tunanin Boko Haram ce ko ba. Jakar matarka kana tunanin akwai bom ciki ko babu. Me yasa? Allah ya firgita ku da 'ya'yan da kuka haifa. Kwamishinan 'yan sanda na tsoron Boko Haram, Sufritandan 'yan sanda na ƙasa yana tsoron Boko Haram, shugaban ƙasa yana tsoron Boko Haram, shugaban majalisa yana tsoron Boko Haram, kowa na tsoron Boko Haram. In ka ce ina Boko Haram ɗin suke, sai ce bai sani ba. A ina suka taru, ku je ku yi maganin, sai ce bai sani ba. Sai a ce an cire miliyoyin kuɗi saboda Boko Haram. Ba wani abu ne Boko Haram ba, zunubanku ne suka juye suka zama Boko Haram. Kuma ina faɗin wannan maganar, kuma ma zan sake faɗinta a yanzu. Ma damar za a ci gaba da zalunci, to Boko Haram has come to stay. Boko Haram ba za ta ƙare ba. Kuma bari in gaya muku, ku 'yan uwana musulmi, a wannan mazaunin da nake zaune na sha yin magana cewa babu shakka ya tabbata an samu daga cikin bama-baman da ake bugawa wasu 'yan siyasa ne, wasu Kiristoci ne, amma wallahi bai wuce kashi 2% ba. Wallahi bai wuce kashi 2% ba. Waɗannan yaran da kuke renawa, in da 'yan shekara 30 ne, 40 suke buga bom, yanzu 'yan shekara 12 ne, 'yan shekara 13. Me yasa suka gallabe ku? Me yasa kuke jin tsoronsu? Yau da za su aiko kwamishinan 'yan sanda na garin nan suna zuwa, ba fa shiri zai ba, gudu zai yi. Ba fa shiri zai ba, gudu zai yi. Yau da za su aiko gwamnan garin nan suna zuwa, ba fa shiri zai ba, gudu zai yi. Ba an samu wani shugaban 'yan sanda mai kuri ba, yana cewa "Your days are numbered", kwanakin ku a lissafe suke, saura kaɗan. Ya gama faɗin wannan, suka zo ƙarƙashin ofishin shi suka buga bom, kowa ya mutu, motoci suka wargaje. Ya dawo daga Gombe kenan, ya gama faɗin wannan maganar, ko zama bai ba ofis ɗin, suka shiga suka buga bom. Ta ina suka bi shi? Aljanu ne ko mala'iku? ‘Ya'yanku ne, ƙannanku ne, yare suke irin naku. Me yasa? Zunubanku ne. Yadda suke bin ku haka kowanne ta'addanci zai rinka bin ku. Saboda haka ku kiyaye. Wataratan bi aduwin, wataratan bi wulatin ja'irin. Wani lokacin sai Allah ya tunkuɗo muku shugabanni ja'irai, marasa jin magana ku, marasa jin tausayin ku, ba sa sauraron me kuke cewa. Wataratan bi amradin amma. Wani lokacin Allah ya jarabce ku da cututtuka na gaba ɗaya. Waɗannan irin cututtukan da suke faruwa, waɗannan irin cututtukan da suke faruwa, kuna jin haka siddan ne? Ku tsaya ku yi nazari. Ka sha magani, ka sha magani, ka sha magani, sai likita ya ce gaskiya ka je ka dawo. Ya kore ka ne fa, zai yi nazari.
Sai ka tafi wurin wani likitan. Kana zuwa wurin wani likitan, in ya dubi wannan maganin da wancan ya wata 3 yana dankara maka, sai ka ji ya dura mai ashar, ya ce mahaukacin banza. Sai ce ai wannan maganin shi kanshi shi ya ƙara taimaka maka wajen cutar ta haɓaka. Shi kuma idan ya fara baka wani, bayan kwana 2 shi ma sai ka ga babu sauƙi. Wallahi ba ciwon ciki ba ne, wallahi ba ulcer ba ce, wallahi ba ciwon kai ba ne, wallahi zunubi ne. Tuba ya kamata a yi, a koma ga Allah. Daga nan za ku gane haɗarin secularism, haɗarin a ce babu addini. Wataratan bi humumin, wani lokacin sai Allah ya jarabce ku saboda zunubanku da baƙin ciki da damuwa da nunkufurci, wa alamin da raɗaɗi, wa humumin da tashin hankali, tahduruha nufusuhum, waɗanda ainihin zukatanku za su cika da su, la yanfakkuna anha, ba sa rabuwa da su. Ka gaya min, a Najeriya yanzu waye baya cikin baƙin ciki? A lokacin da ni da kai talakawa kuɗi ne baƙin cikinmu ko su ne damuwanmu ko, ka je ka samu wani kuma ya tara kuɗin, yaya zai yi da kuɗin shine tashin hankalin shi, shine tashin hankalin shi. A daidai lokacin da wata take kukan ba ta da 'ya'ya, wata kuma 'ya'yan suna nan sun tasa ta gaba, ta rasa yadda za ta yi da su, sun zama mata annoba. Wallahi ba 'ya'ya ba ne, zunubi ne. Sa'id ibn al-Musayyib, jama'a duk wanda yake saurare na, ɗaliban ilimi, ku je ku karanta sharhin Arba'una Hadith. Ihfazillah yahfazka. Na yi sharhin wannan hadisin, ku je ku nemi kasusuwa. Na yi lacca musamman akan wannan hadisin a garin Kazaure, kasusuwa uku. Ihfazillah yahfazka. Sa'id ibn al-Musayyib ya ce wa ɗan shi, zan ƙara kula da salloli da sadaka saboda Allah ya kiyaye min tarbiyyarka. Da gwargwadon biyayyarka ga Allah, da gwargwadon yadda Allah yake baka 'ya'ya na gari, da gwargwadon yadda Allah yake baka matar kirki. Wa aslahna lahu zauja wa kana abuhuma saliha. Idan kai mutumin kirki ne, sai Allah ya baka 'ya'ya na gari. Idan kai mutumin banza ne, sai Allah ya ɗanɗana maka kuɗa a hannun 'ya'yan da ka haifa. Ku je ku yi nazari. Don haka wani lokacin baƙin ciki da damuwa, da haka zunubanka za su rinka bayyana. Wataratan bi man'i barakati sama wal ardi anhu, wani lokacin sai zunubai su rinka bayyana ta hanyar hana albarkatai na sama da ƙasa. Ruwa ya zuba, amma sai zama amfanin ya noke. Ku zuba taki, sai a ce bana an yi kuskure, sinadaran da aka yi takin da su sun yi yawa, su suka hallaka amfanin gonar. Sannan kuma ga ɗimbin bashin takin na kanka. Wataratan bi tasliti shayatini alaihim tu'azziruhum ila asbabil azabi azza. Wani lokacin sai Allah ya danno muku shaidanu, sai su ta sa ku saɓan Allah, domin ranar alkiyama Allah ya ji daɗin kama ku. Zunubinka in yi yawa, sai Allah ya haɗa ka da shaidanu, sai su ta ingiza ka kai ta ƙara zunubin fanni fanni, don Allah ya samu hujjar kama ka. Litahukka alaihimul kalima, domin alkawarin Allah ya tabbata a kanka. Yasira kullum minhum ila ma khuliqa lahu, don kowanne ya tafi zuwa ga inda Allah ya nufi zai zo. Wal aqil, daga ƙarshe jama'a, wannan wa'azi yayi wa'azi. Malam ya ce mai hankali yusayyiru basiratahu baina aqtaril alam, mai hankali shine yake sa basirar shi ya dubi ɓangarori na duniya. Fayushahiduhu, ya dubi waɗannan abubuwan da muka faɗi. Wa yanzuru mawaqi'a adlillahi wa hikmatihi, ya rinka duba yadda adalcin Allah yake da hikima Allah a cikin duniya. Wa hina idhin ya tabayyanu lahu, to daga nan ne sai mai hankali ya gane cewa annar rusula, su manzanni, wa atba'ahum, da mabiyansu, khassatan su waɗannan manzanni da mabiyansu su kaɗai, ala sabilin najati, su kaɗai ne suke hanyar tsira. Wasa'iril khalq, sauran halittu kuma, ala sabilil halaki sa'iru, su ko suna tafe ne akan hanyar halaka. Wa ila daril bawali sa'irun, sannan suna tafiya ne zuwa ga inda zai kai zuwa ga mummunan makoma.
Wallahu balighun amrihi, Allah sai ya cika al'amarin shi. La mu'aqqiba li hukmihi, babu wanda ya isa ya ci gyaran hukuncin Allah. Wala radda li amrihi, al'amarin da Allah ya zartar ba wanda ya isa ya tunkuɗe. Wa billahi tawfiq, Allah ya datar da mu. Jama'a, kun ji wannan fa ita ce ƙarshen muƙaddima akan maganar man. Yanzu ne za a fara magana dangane da mannu ɗin, maganin me yake, ya za a yi maganin, shine tafsirinmu na gaba. Kaji malaman salaf kenan, rigiji gabji. Jama'a, kun ji fa, sinadari ne aka ɗauko ana magana, amma kun ji sai yau ne muka gama karatun muƙaddimar. A halin yau ɗin ma mun wuce ƙa'idar lokacin tashin karatunmu, amma dai saboda wannan matsalar ta samu shiga yadda ya kamata, shi yasa sai muka ga cewa abin da ya dace a tsaya a tattake ta. In Allah ya so, idan aka zo ranar Talata mai zuwa za a ci gaba da tafsiri, za mu zo za mu bayyana ita wannan mannu ɗin nan da muka ɗauko misalin ta, ga ta har muka zo maka da garinta. Bayan mun faɗi yadda ake gyara ta, za kuma a faɗi yaya ake amfani da ita a magunguna da kuma cututtuka, insha Allahu ta'ala. Jama'ar musulmi baki ɗaya, muke muku fatan alkhairi, muke cewa sai an zo da asuba ƙarfe 6 karatun Ahkamul Jana'iz. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.